Malam, na yi mafarki na tashi a cikin Ramadan, sai na yi wankan tsarki. Shin azumina yana nan ko ya karye? Ya kai ɗan uwa, azuminka yana nan bai karye ba, sabida ai ba da gangan kai ba. Shi kuma shari'ar Musulunci, duk abin da aka yi shi ba da gangan ba, wanda in dai shari'a ta gindaya wannan abun ko ta sanya wani abu a cikinsa, to baka da matsala a kai, ko kuma abun nan baya lalacewa. Don haka idan ka yi mafarki a cikin Ramadan, ka kwanta bacci, ka tashi, ka tarar da ka riga ka yi mafarki, to baka da matsala. Azuminka yana nan, abin da ya rage maka kamar yadda ka ce, kawai za ka je ka yi wankan tsarki, ka ci gaba da ibadanka, azuminka yana nan kuma ba abin da ya same shi. Kamar yadda malamai suke magana cewa sai dai idan mutum shi ne ya jawo wannan sha'awar da kansa, har ya sanadiyyar fitar da maniyyi da kansa, to shi kuma wannan azuminsa ya karye. Kuma malamai suke magana a kai cewa ya yi babban zunubi. Babban zunubin da ya yi shi ne sai dai ya ci gaba da istighfari, sabida ta iya yiwuwa Ubangiji ya yafe masa ko kuma ba ya yafe masa ba, sabida ya aikata abin da Ubangiji ya hana a cikin wata mai albarka. To abin da malamai suka ce kenan. Amma dai haƙiƙanin gaskiya, mace ne ko namiji ne, duk wanda irin wannan abin ya same shi, to iyaka kawai wanka zai yi kuma ya ci gaba da ibadansa, kuma babu komai a kansa. Ba ramuko, ba kuma biya na ainihin kamar yadda idan mutum wata dalili ta sa ya sha azumi, ba abin da ya same shi. Abin da muka faɗi daidai, Allah ya tattara mu a cikin ladan, abin da kuma muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.